Yan uwa, sai na nawa? Na shida, istikhdamu kalimatin mafhumatin, amfani da wasu kalmomi amma ghairi mafhumatin, wanda ba a gane me suke cewa. Kun gane ko? Ba a gane me suke cewa. Min tamtamatin, na daga abin da ya shafi kamar wasu gurnani, ga sauti kina ji amma ba haruffa. Kun gane ko? Nan malamai suka ce tamtamatin din yana nufin zaka ji ta'un da mimun da yawa a ciki, tamma a za ka yi ta jin abin can, sai ka ji an sako aya, sai a sake sako wani abin da ba za ka iya haddacewa ba, ba za ka iya maimaita ba, ba za ka iya fahimta ba. An gane ko? Wa harakatin ashifahu, wa harakatin lishafahu, da wasu motsi da zai ta yi da harshensa wanda ke baki gane me yake cewa, sai dai ke ji alaman yana yi ko yana huro iska, yana faɗin wani abu da ba a ji. Mimma mala ya ce mimma yas'abu, waɗannan gurnanin da haruffan da motsa bakin da yake yi, mimma yas'abu, daga cikin abu mafi wahala, alal mustami'i, akan wanda yake sauraron shi, fahmuha, yakan masa wahalan ya fahimce su. Mai sauraronsa zai wahala ya fahimci me yake cewa. Ina fata mun gane. To ka ko ga ko Qur'ani ba saukar da shi a haka ba. Allah ce wa rattilil qur'ana, daki daki, wa an atluwa alqur'an. To sai da kaga wannan ya nuna sun yi hannun riga da Alqur'ani, ba shi yake karantarwa ba.